Ni da yayana, babi na 16. Bismillahirrahmanirrahim. Da sauri ta buɗe ƙofa ta fita. Minti 5 suka shigo da likita hankali a tashe. Ya isa inda yake ya soma duba gurin. Yana tambayar Sayyada garin ya aka yi haka ta faru. Ita dai ta kasa cewa komai, sai kuka take yi. Sai da ta ga jinin da ke zuba ya tsaya, sannan hankalinta ya kwanta. Amma dai duk da haka, hawaye bai daina zuba daga idonta ba. Dakta ya kalli Sadam da ke rintsa ido, yana cije leɓe ya ce, "Wai yallaɓai, ya aka yi haka ta faru ne?" Ido a rufe ya ce, "Bacci nake yi na danna gurin." Dakta ya ce, "Ayya, madam, kina gani? A maimakon ki zauna kusa da shi, shine amfanin zamanki a gurin ai. Idan da matsala, ko za mu kawo maka mai kula da kai ne?" Girgiza kai ya yi, alamun baya buƙata. Sayyada ta ce, "Tsautsayi ne dakta, ni ma bacci nake yi, shi ya sa ban lura ba." Ya ce, "Ai na ga alama, a yanda kike son yallaɓai, ba za ki bari hakan ta faru ba, sai da dalili." Murmushi ta yi mai ciwo, tana tuno rashin mutuncin da ya yi mata ɗazu. Dakta ya ce, "Idan ya yi break ki ba shi magani, kin ji ko?" Ta ce, "Insha Allah." Bayan fitar dakta ɗin, ɗakin ya yi shiru, sai saukar numfashinsu. Ido ya buɗe yana kallon inda take. Tana can takure kan kujera, ta ƙi kallonsa. Haushinsa take ji sosai. Tana da zuciya. Dole ta yi taka tsantsan da rashin mutuncinsa. Ya jima yana kallonta, tausayinta yake ji yanzu kuma. Nadamar abin da ya yi mata yake. Tsaki ya yi cikin ransa. Ko ma meye ya faru, ita ce ta jawo wa kanta. Hajiya Fatsima da Alhaji Auwalu ne suka yi sallama. Sayyada ta amsa da sakakkiyar fuska tana gaishe su. Hajiya Fatsima ta yi ta nazarinta. Ta ga tabbas akwai damuwa a tare da ita. Ga idanunta sun yi jawur da su. Sadam ya gaishe da iyayen nasa cikin dauriya da ƙoƙarin danne abubuwan da ke damunsa. Nan Alhaji Auwal yake tambayarsa ko Suleiman ya zo? Ya ce bai jima da fita ba. Ya tambaye shi yanayin jikin nasa. Ya ce da sauƙi, ba shi da wata matsala. Godiya ya yi ga Allah, ya yi musu sallama. Kasuwa ya wuce kai tsaye. Hajiya Fatsima ta ce, "Sayyada, ga abin kari nan na kawo muku, ki karya, sai ki haɗa wa mijinki shi ma." Ta ce, "To mama." Ti ta haɗa mai kauri ta zuba soyayyen dankali da ƙwai. Ta ɗauka. Gadon da yake kwance ta nufa ta zauna gefensa. A hankali ta ce, "Ka tashi ka yi break, ka sha magani." Sai da ta yi magana sau biyu sannan ya miƙe zaune. Da dabara ya karɓi kofin tea ɗin. Ta miƙa masa tare da ɗora masa plate ɗin dankalin a cinyarsa. Da ƙyar yake ɗaga hannunsa yana kurɓar tea ɗin, saboda kafaɗarsa ta dama harbin yake. Kamar ta karɓa ta bashi da kanta. Sai ta yi wa kanta faɗa, ta san hali. Zai iya hantararta. Miƙewa ma ta yi ta bar gurin. Tea ta haɗa ta zauna kusa da mama tana kurɓa. Amma hankalinta na kansa. Da ƙyar ya shanye tea ɗin, dankalin kuwa bai fi uku ya ci ba. Ya ce, "Zo ki ɗauke plate ɗin nan." Ta miƙe da sauri ta isa ta ɗauke masa. Ruwa ta ɗauko ta dawo gurin, ta ɓalli maganin ta miƙa masa. Karɓa ya yi ya watsa a bakinsa ya kora da ruwa. Hajiya Fatsima tana kallon su cike da farin ciki ƙwarai da yadda Sayyada take kula da Sadam. Bai kai rabin awa da shan maganin ba, bacci ya ɗauke shi. Nan Sayyada da Hajiya suka dinga hira. Sayyada ta saki jikinta sosai da ita, tana ɗaukar ta tamkar mahaifiyarta. Sai kusan ƙarfe 1 sannan ta yi niyyar tafiya, ta ce za su dawo da daddare. Sannan tana komawa gida za ta sanya Babangida ya kawo musu abincin rana. Sayyada kamar ta bi ta saboda abin da ya ce mata ɗazu. "Ban ga abin da kike tsinana min ba, saboda haka idan su mama sun zo, dole ki bi su ku tafi gida."
Wannan magana ta ba ta haushi matuƙa, amma duk sanda ya sake mata irinta to sai dai ya neme ta ya rasa. Sallah ta yi ta koma gefensa ta zauna. Mafici ta ɗauka tana masa fifita. Duk kuwa da cewar akwai fanka a ɗakin. Idanunta ƙur gurin ciwon. Tana mamakin jinin da ya dinga tsiyaya ɗazu. Idanunta ta ji suna lumshewa, alamun bacci na so ya ɗauke ta. Dama ta san za a rina. Matuƙar ta ci bashin bacci, to duk inda ya kama ta sai ta yi, take jin daɗi. A hankali ta raɓa gefensa ta kwanta, tana kallon fuskarsa. Ƙare masa kallo take sosai, tana gasgata maganar mutane, inda suke cewa duk familin nasu ya fi su kyau, sai dai su nuna masa hasken fata. Ita yanzu kalar fatar shi ma burge ta take. Ta tsirawa ƙaramin bakinsa ido wanda lumshe ido ta yi gabanta yana faɗuwa. Ta sanya hannu a hankali ta shafo ƙirjinsa. Tare da shi suka sauke ajiyar zuciya. Cike da tsoro ta zara hannunta, gabanta na dukan uku-uku. Sadam bai san wainar da take toyawa ba. Kawai ajiyar zuciyar ce ta zo a lokacin. Minti 2 ta sake ɗora hannunta kan ƙirjinsa. Ta lumshe idonta, tsigar jikinta sai tashi take yi. Haka bacci mai nauyi ya ɗauke ta. Idonsa ya buɗe a hankali, sai ya ganta kwance a gefensa, hannunta a ƙirjinsa. Ya jima yana kallon hannunta, ya kasa ɗaukewa. Gyaran murya ya yi, ta yi saurin buɗe idonta. A firgice ta miƙe zaune. Kau da kansa ya yi, ya miƙe zaune. Ita ma miƙewa ta yi, ta nufi toilet ta wanke baki ta fito. Tana kallonsa yana ƙoƙarin saukowa daga gadon. Tana jin tsoron tunkararsa. Ba ta son hayaniya da hargagi. Ta lura shi kuma komai lalura baya fasa halinsa. Ya zo ya wuce ta ya shiga banɗakin. Alwala ya ɗaura, bayan ya wanke bakinsa ya fito. Fuska a ɗaure, sallah ya tayar, yana idarwa aka yi knocking ɗin ƙofar. Kallonsa ta yi, ya watsa mata harara, ta yi ƙasa da kanta. Miƙewa ya yi ya je ya buɗe ƙofar. Babangida ne da kwandon abinci. A nan ya dakatar da shi ya karɓi kwandon abincin. Babangida ya duba shi yana masa sannu da jiki. Ya amsa babu wata cikakkiyar walwala. Kishin Sayyada ne kawai ke sassaƙar ransa. Ta riga ta gama nuna masa matsayinsa. Ta nuna masa ta fi ƙaunar Suleiman a kansa. Ba tun yau ba dama, ya fahimci akwai wata a ƙasa a tsakaninsu. Ajiye kwandon abincin ya yi bai ce mata komai ba ya haye gadon. Wayarsa ya ɗauka yana dubawa. Ganin lokacin shan maganinsa na nema ya wuce ta ce, "Ko na haɗa maka abincin ka ci ka sha magani?" Idan dutse na magana to shi ma zai yi. Ya share ta yana duba waya. Taɓa baki ta yi, duk yana kallonta ta ƙasan idonsa. Ya girgiza kai, fuskarsa a ɗaure ya ce, "Ke, ba cewa na yi idan mama ta zo ki bi ta ba, ke wace irin marar zuciya ce ne?" Ta ji wani sagewar jiki da jin abin da ya faɗa. Ido ta zuba masa tana kallo cikin shan mur ya ce, "Da daddare ba sai na sake yi miki magana ba. Tana zuwa ki bi bayanta." Shiru ta yi masa, baƙin ciki na sassaƙar zuciyarta. Suna nan zaune aka yi knocking ɗin ƙofar a karo na biyu. "Tashi ki je ki buɗe," ya faɗa hankalinsa kan waya. Kamar kar ta tashi, sai ta miƙe ta je ta buɗe ƙofar. Suka haɗa ido da ita, tana sanye da English wears, riga da siket. Ta yi rolling da ƙaramin mayafi. Fuskar nan ta ci mai, ta yi make-up kamar hauka. Ido ta sa masa gashi sai ka ce aljana. Hannu riƙe da key na mota da ƙaramar purse. Halima, 'yar gidan Janaral Abdulsalam, shugaban sojojin Nijeriya kenan. Wani matsiyacin kallo ta watsa wa Sayyada ta tsartar mata da miyau. "Ba ni hanya na wuce," ta faɗi cikin izgili da ɗagawa. Sayyada ba su san sanda ta kauce daga hanya ba. Tana kallo ta shige ta bar ta a tsaye gurin. Jingina jikinta ta yi a bango tana kallon ikon Allah.
Halima ce ta isa inda yake ta ɗora kanta a gefen ƙirjinsa. Tana shashsheƙar kuka. Sweetheart, abin da ya same ka kenan? Wayyo na shiga uku. Ina can Gombe gurin bikin ƙawata, Kaftan Sale ya sanar da ni halin da ake ciki. Me yasa kai baka faɗa min ba? A marairaice take maganar. Har yanzu kanta na damtsen hannunsa na hagu. Motsi ya yi yana so ya tashi. Fuskarsa da akwai alamun sassauci ya ce, Halima, abin alkhairi shi ake shela, ba irin wannan ba. Da ma kin tsaya a inda kike, kin gama shagalin bikinki. A gaskiya sweetheart, ba ka so na. Ta yaya zan iya zama a wani gurin kana cikin wannan hali? Kar fa ka manta da cewar kai ne zaɓin raina, farin cikin zuciyata. Sayyada ta ji wani irin gumi mai ɗumi na tsiyaya a jikinta. Ido jawur take kallon su. Shi kuma sai murmushi yake, kamar ba shi ne masifaffen nan ba. Inda suke ta nufa, ta tsaya kansa. Baiwar Allah, daga ina? Kin shigo wa mutane babu sallama, babu neman iso, sai ka ce wata kafira? Ai kafiran ma suna sallama da hi ko makamancin haka. Wani wawan kallo Halima ke yi wa Sayyada. Cikin nuna ke wace ce ta ce, Ke, ni kike faɗa wa wannan maganar? Sayyada ta ce, baiwar Allah, ba magana ba ce, gyara ne na yi miki. Domin na ga alamar kina yin abu irin na marasa hankali. Kut! Sweetheart, wannan wace jahilar yarinya ce take min maganar banza? Yanzu zan sanya a ɗaure ta wallahi. Ya kalli Sayyada yana wani cin mur. Ke bar gurin nan, kin zo kin tsaya kan mutane saboda rashin tarbiyya? Wallahi ba zan bar gurin nan ba. Ta faɗa cikin faɗa. Ga dukkanin alamu matar nan na da matsayi mai ƙarfi a gurinsa. Wai sweetheart, wannan yarinyar a ina ka samo ta? Da gani 'yar ƙauye ce. Duba da yadda take maganar. Dariya ce ta kusa kubce masa, yanda Halima ta faɗi maganar. Sharri ne kawai. Amma Sayyada ba ta irin wannan maganar. Ta he he he, za ki bar gurin nan ko sai na sanya yanzu an zo an yi waje da ke. Halima ce ta yi wannan maganar cikin hayaniya. Sayyada ta gyara tsayuwarta har da riƙe ƙarfen gado ta ce, Sai dai in kin ce za ki fita daga ɗakin nan wallahi. Baki isa ki tambaye shi matsayina a gurinsa ba. Halima ta kalle shi, wanda ya zuba musu ido kawai yana kallo ta ce, Sweetheart, ba na son munafurci. Shin kai ma ka samo tara mata irin na su Sale ne? Ya ce, Ke, ba na son hauka malama. Wannan ƙanwata ce ita. Sayyada ta ce, Meye za ka ɓoye mata? Ka ce mata ni matarka ce, in ya so, ko me za ta yi sai ta yi. Halima ta miƙe tsaye a zabure tana faɗin. Da gaske take wannan maganar da ta faɗa? Ƙaramin tsaki ya ja. Ke, kin ga na yi kama da wanda zai auri wannan 'yar ƙauyen Halima? Ta ce, Ni ma dai haka na gani sweetheart. Sai ta koma ta zauna tana yi wa Sayyada kallon banza. Sayyada takaici ya turnuƙe ta. Lallai yaye Sadam, ita yake disgawa gaban mutane? A zuciya ta ce, Ke karuwa, tashi ki fita daga ɗakin nan, ko kuma in tara miki jama'a. Halima ta ce, Ke? Ni kike kira da karuwa don kutumar ubanki? Kin san waye ubana kuwa? Sayyada ta ce, Oho miki, ko waye ubanki bai dame ni ba. A zafafa Halima ta tsinka mata mari, ta shaƙe mata wuya, ga hijab a jikinta. Ke Halima sake ta, ya faɗa cikin ƙarfin murya. Sweetheart, kana jin abin da take cewa ko? Eh, na ji, sake ta. Halima ta sake ta tana huci. Sayyada ta karkaɗe hijab ɗinta ko a jikinta. Ita ma sai huci take. Sayyada, fita daga ɗakin nan. Cikin tsawa ya yi maganar da nufin tozarta mutum. Gwiwoyinta duk suka yi sanyi. Ta kalle shi ya ware mata manyan idonsa, wanda sai zai yi rashin mutunci yake buɗe su. Ko baki ji abin da na ce ba, fita a ɗakin nan. Wani ƙarfin zuciya ya zo mata ta ce, Ko baka faɗa ba, zan fita yanzu.
Ƙofar fita ta nufa, zuciyarta na wata iriyar tafarfasa. Da sauri ta buɗe ƙofar ta fice daga ɗakin, zuciyarta na wani iri. Kai tsaye, kawai sai ta nufi ƙaton gate ɗin da yake cike da sojoji. Ko tsoro bata ji ba, burinta kawai ta fice daga barrack ɗin. Bata taɓa tsammanin Sadam zai yi mata irin wannan wulaƙancin ba. Tana tafiya tana share hawayen baƙin ciki. Ta yi ta yi ta tsayar da hawayen, abin ya faskara. Dole ta ƙyale su suna zuba. Bayan fitarta daga ɗakin, saboda ya san wautarta, sai ya ɗauki wayarsa ya kira ɗaya daga cikin sojojin da ke bakin gate ɗin ya ce, za su ga wata yarinya ta fito 'yar kimanin shekaru 15 ko ƙasa da haka, tana sanye da atamfa blue, kar su bar ta ta fita. Ai kuwa ne haka ne ya faru. Sayyada na isa suka tare mata hanya. Ta yi ta yi su buɗe mata suka ƙi. Kawai sai ta nemi guri bakin gate ɗin ta sanya kukan baƙin ciki. Lokacin da yake wayar, Halima ta shaƙa da yawa. Bayan ya gama wayar ta ce, wai menene idan ta fita da zaka damu? Ni fa jikina ya soma bani akwai wani abu a tsakaninka da yarinyar nan. Wallahi. Ya ce babu wani abu a tsakaninmu, na faɗa miki ƙanwata ce, kar ki damu. Da yake ta saba da wannan daɗin bakin nasa, sai ta warware ta ce, ya maganar auren mu to? Kallon shashasha ya yi mata ya ce, ashe baki aje wannan maganar a gefe ba kenan. Halima ta tunzura tana huci. Ta ce wallahi ba zan ajiye maganar nan ba har sai na cimma burina a kanka. Ko me za ka yi min zan jure. Shiru ya yi mata kawai. Ta ci gaba da cewa, yanzu kai baka ji kunyar faɗa min wannan maganar ba? Wani irin so ne ban nuna maka ba za ka ce na ajiye maganar aure a tsakanina da kai? Insha Allahu aure kamar an yi an gama. Kallon mahaukaciya kawai yake mata. Yo shi wannan ko da matan duniya za su ƙare baya taɓa jin zai iya aurenta. Wayar shi ce ta yi ƙara, yana dubawa ya ga Ma'azu, ɗaya daga cikin sojojin bakin gate ya ce, Yallaɓai, yarinyar nan fa gata ta zauna tana turjewa kan hanya, kuka kawai take yi. Ya ji wani iri a jikinsa jin abin da Ma'azu ya ce, Please, Ma'azu, ka yi ƙoƙarin kawo min ita ɗakin da nake kwance. Ma'azu ya ce, Ok, insha Allah. Babu irin rarrashin da Ma'azu bai yi mata ba, amma fafur ta ƙi binsa. Ita dole sai sun buɗe mata ƙofa ta fita. Ma'azu ya ƙara kiran lambarsa a karo na biyu ya ce, ka yi ƙoƙari ka ba ta wayar, ka ce za mu yi magana. Nan ma Sayyada ta ƙi karɓar wayar. Zuwa yanzu ta daina kukan, sai dai baƙin ciki da ke cin zuciyarta. Ko da Ma'azu ya sanar da shi cewar ta ƙi karɓar wayar, sai hankalinsa ya tashi, har ya yunƙura zai tashi da nufin ya je ya dawo da ita. Sai zuciyarsa ta raya masa cewar kar ya je ya rarrashe ta, mutuncinsa zai zube a gurinta. Ya koma ya kwanta, fuska a cuɗe. Halima kam tana ganin hankalinsa ya tashi kan yarinyar, sai ta fashe da kuka. Ta miƙe a zafafe take farfaɗa masa baƙaƙen maganganu, wanda suka sanya ya buga mata munguwar tsawar da ta sanya ta ɗibi takalminta a hannu ta fice daga ɗakin. Hankali a tashe ta nufi bakin gate ɗin. Ganin Sayyada a tsugunne ya sanya ta isa inda take. Ba tare da ta ce mata komai ba, ta miƙar da ita, tana girgiza kafaɗarta. Ki faɗa min gaskiya, meye alaƙar ki da Sadam? Ɗazu kin yi wata magana wacce ta sanya jikina ya yi sanyi. Don girman Allah kar ki ji tsorona. Sayyada ta ce, a kan me zan ji tsoronki? Ci kike bani ko sha, ko kuma aljanna kike rabawa da zan ji tsoronki? Gaskiyar magana shine, ni Sayyada matar Sadam ce. Yau kwanan mu 6 da ɗaurin aure. Halima ta sulale a gurin ta faɗi. Ji take kamar ta ɗora hannu a ka ta yi ta kurma ihu. Gumi duk ya jiƙa ta. Ni Sadam zai yaudara jama'a? Hawaye ne suka soma kwaranya a fuskarta. Sayyada ta saki baki tana kallonta.
To.